Ba sai a wannan wurin ba. Cikin aji malaman wannan makaranta suna ta ƙoƙari ganin ba da tarbiyya ga ɗalibai na wannan makaranta mai albarka, kuma ana ganin amfanin faɗakarwar. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mu cikin masu amfani da abin da malamai suke faɗa. A wannan amarya, kowa ya san ajin da take, kuma kowa ya san matsayinta a cikin wannan makaranta. Ɗaliba ce wadda take tana da ƙoƙarin zuwa makaranta. A duk lokacin da babu wani uzurin da ya hana ta, za ta halarci makaranta. To, masha Allah, kuma gashi rana ta zo wadda za a yi yayanta, za ta tafi wata makarantar, domin shi karatu ba a ƙare. Kana yin wannan sai ka samu ci gaba kuma ka tafi wata makarantar ta gaba. Ba a gama neman ilimi sai rayuwa ta ƙare. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala duk wanda yake wannan makaranta, to yana fatan shi ma ya ga ya ci gaba daga wannan makaranta zuwa wannan makaranta.
Ke ana magana da ke kuma kina hira. Kina sauraron malam.
To, nasiha ga ainihin amare domin su buɗe kunnensu su ji, wanda yake kamar yadda malam ya fara bayani, yakan ce shi aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Annikahu sunnati wa man ragiba an sunnati falaysa minni." Sunna aure sunnan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya rinjaya daga bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to baya daga cikin mu. Saboda haka duk musulmi na kirki yana kwaɗayin ya ga ya raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, wanda Allah Subhanahu wataala ya kai wannan matsayi, to ya sani cewa fa aiki ne ja a gaban shi. Amarya, aiki ne ja a gaban ki, ki san cewa aure ba abun wasa ba ne. Duk hanyoyi wanda za ki bi, ki san cewa aure bauta ne, ba bauta ta abin nan ba. Bauta ce ba wai irin wannan bauta ta da bayi da suke yi ba. A bauta ce ta Allah Subhanahu wataala. Lokacin da duk abin da zaki, ki sani cewa in kika yi mai kyau a cikin biyayya ta aure domin raya sunnan ma'aiki, to Allah Subhanahu wataala zai baki lada. Idan kuma kika yi mummuna daga ciki, to Allah Subhanahu wataala zai kama ki da abin da kika aikata. Domin biyayya ita ce kan gaba akan dukkan komi. Malam sun yi magana akan cewa a ba da magani na mallaka. To, magani na mallaka ba mu ne muke ba da shi ba. Manzo Allah mai sunna shine ya ba da maganin mallaka ga duk abin da kake so ka mallaka. To, ya ba da magani wanda yake cewa jublatu.